Wakilin sarkin Zabarmawan Gwandu, Alhaji Maniru Haliru Usman, wanda yake shine wakilin sarakunan Zabarmawa na Najeriya a mahanga ga ƙungiya mai albarka Zada. Alhaji Maniru Haliru Usman, muna yi maka godiya bisa ga jajircewar da kai kana yaƙi akan mutunta Zabarma da tsaye da zabarmanci a cikin wagga sub na Afirka ta Yamma. Ba za mu kushe ba, matashinmu wanda yake koyaushe bai taɓa wa wata ƙungiya waƙa ba in ba Zada ba. Mai girma Shatan Gwandu, Shatan Abdullahi Gwandu, Alhaji Aminu Suleiman, wanda yake kowa ya san yadda harkar waƙa take. Shi mawaƙi mutumin duniya ne, kowa ya neme shi yana iya mai waƙa, amma ina mai tabbata muku cewa ban da Shatan Gwandu. Shatan Gwandu bai taɓa wa wata ƙungiya waƙa ba in ba Zada ba. Wannan ni Halidu Umar Makere shaida nake. An sha gwagwarmaya da shi, wasu ƙungiyoyi bargurbi wayanda suke agololi ne, can gidajensu ba kowa suke ba, sun bi uwa zuwa can gidan, amma suka biyo suka zo su ratso ta jihar Kebbi su shigo Birnin Kebbi. Shatan Gwandu ya nuna musu cewa Birnin Kebbi ba ta ratsuwa a yi suna. Ya nuna musu cewa su koma can, Birnin Kebbi ta 'ya'yan wayanda suke gidan ubannansu ne, wayanda suke jajirtattu Zabarma, wayanda suke ɗiya ne har inda ɗiya sun kai ɗiya, wayanda suke sun san abin da suke yi, wayanda su ne Najeriya gidan zabarmanci. Akwai manya-manyan gidaje Birnin Kebbi, akwai gidan mai girma sarkin Zabarmawan Gwandu, akwai kuma gidan baban namu Alhaji Ibrahim Tsamiya, akwai gidan Alhaji Yahaya Makera garkuwan Fadama, akwai kuma nan Jega gidan jagoran namu Alhaji Muhammadu Tile Jega. Akwai gidaje manya-manya irin su gidajen su Alhaji Noma mai motoci Birnin Kebbi, wayanda suke manya-manyan Zabarma ne, irin su gidan su Alhaji Muhammadu Kura Tela, zuriyar Shamaki kenan. To ina mai tabbata muku cewa wani farin buzu wanda bai ma da alaƙa da zabarmanci, da kaga kunne ne ka san ba Bazabarme ba ne.
Allah kare ka.
Taso daga wata jiha.
Allah kare ka.
Wai ya shigo na ya tuya ce muna wai Wai shi zai ba mu rigar sawa.
Allah kare ka. Ba ƙarya yake.
Alhaji, wanda ya ce zai baka riga, dibi ta wayar.
Ƙarya shi ke.
Mu ne Zabarmawa, mu ne 'yan Najeriya, mu ne waɗanda muke tsaye akan digadiganmu, mun ilimantu, ba mu da jahilci.
Gaskiya ne.
Muna da ƙwarewa a kowane fanni. Kuma mun san Allah, kuma mun san ba mu yi sai Allah.
Ƙolin ilimi.
Saboda haka muka tsaya gidajenmu, muka wanke gidajenmu, muka samu riƙon Najeriya gaba ɗaya. Najeriya gaba ɗaya, duk inda ka je jiha za ka iske ofishin Zada, kowace jiha Najeriya. Saboda haka muna godiya ga irin wannan ƙoƙari. Hawa yau kuma akwai wani zarumi shi kuma wanda aka ce ma S Master, shi ma mawaƙi ne na Zabarmawan mu a nan Najeriya, a Sama'ila S Master.
Muna jin shi amma ba mu san shi ba.
Shi ma muna mai godiya bisa ga ƙoƙarin da yake yi akan abin da ya shafi Zabarmawa da zabarmanci.
Ba mu san shi ba.
Abubuwan nan ni ina da wani policy, in ranar faɗin gaskiya ta kama na yi da so in faɗi a ɗebe min kaina. Hakikanin gaskiya, muna godiya ga waɗanda suka yi tsaye akan wagatiya ta Zada. Zada fa ita ce Zada. In mutum ya yarda, daga nan har Ghana Zada tana da ofis, kuma insha Allahu ina da proof evidence wanda cewa mu muka je Ghana muka yi sati guda, aka je aka yi launching din wannan ofis na Ghana. Saboda haka Zada ikon Allah ce, in mutum ya yarda, in bai yarda ba. Yanzu kuna gani dai mai girma gwamnan jihar Kebbi a matsayinsa na Bazabarme, kuma wanda yake shi duk abin da yake bai taɓa ɓoye zabarmancinsa ba, yanzu ya bar wurin ga. Allah ya taimake shi, Allah ya nuna mana ya zo karo na biyu. Allah Ubangiji ya ƙara ba mu haɗin kai, mu ƙara taimaka mishi 2027. Bisa ga wannan, muna godiya ga dukkan mutanenmu da suka zo nan wurin ga. Insha Allah, Allah ya taimake mu. A National Zonal Chairman Alhaji Habibu Ahmed Yahudi ya ce yana da saƙon da zai isowa, za a ji daga bakin shi yanzu.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu.